Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mata Iyayenmu. Shirin Mata Iyayenmu shiri ne da aka ƙirƙire shi domin ya ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da ku masu kallon mu ta hanyar gayyato mata wanda suka fuskanci ƙalubale, suke kan fuskanta ko kuma suka fara fuskanta domin cimma wata manufa a rayuwa, wanda ni Zainab Muhammad Sani zan gabatar. Kamar kullum dai, yau ma shirin namu na Mata Iyayenmu ya karɓi baƙuncin uwa sannan kuma malamar makaranta, wato Malama Zainab Muhammad. To Malama Zainab, muna miki barka da shigowa cikin shirin Mata Iyayenmu.
To barkan ki dai, Zainab.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau, Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To watan da farko lokacin nan ban da ra'ayin na fara koyarwa. Amma a lokacin da na dai ra'ayina shine na zama nurse haka. To daga gida dai da na gama secondary na ɗan cigaba ɗan karatu na haka dai kaman haka, sai na yi aure. Da na yi aure, to zaman gidan sai na ga a lokacin nan yadda rayuwa take ɗan canza, sai na ce to bari in ɗan fara ɗan lesson haka ina ɗan yi ma yara. Daga nan haka dai sai mijina sai ya bani shawara. Ya ce to why not in gwada, tun da gashi ina ɗan yin lesson ɗin nan. In ɗan gwada in fara koyarwa mana. Da farko gani nake kaman ban iyawa. So da na ji na fara wani koyarwa a Kinkinau, wani makaranta na private, Focus 123 International School. Na fara koyarwa, sai aka fara bani nursery, pre-nursery. Daga nan da ya ga dai da nake yi dai ina ɗan jan yara, sai na ci gaba a nursery 2. A wuraren na koyar a shekara 7. To a lokacin da na fara, tunda a lokacin na ɗan fara haihuwa, gaskiya na sha wahalan koyarwa sosai. Saboda hatta ɗaki na ma baya samun tsaftan da ya kamata. Ɗan weekend ɗin da zan huta har ni bana ma son na ji ko wani abu ya faru a dangi, saboda bana ma so in fita, saboda weekend ɗin nan shi nake buƙatar na ɗan huta, na ɗan yi tidying ɗin ɗaki na. Kuma ga lokacin kin ga yara ba su riga sun taso ba, komai suna buƙatar sai ka yi musu. To a lokacin nan gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai. Allah ma ya sa dai mijina dai mai fahimta ne. Wani zubin idan na dawo na gaji, in ɗan samu in ɗan yi aikace-aikace, ga girki. Don shi ma ya dawo dai zai ɗan taya ni ɗan wani ɗan share-share da sauransu. To haka muka dinga dai rayuwa.
Masha Allah. To kin kai kamar shekaru nawa yanzu a harkar koyarwa?
Gaskiya yanzu aƙalla na kwashe shekara 15 ina koyarwa.
Masha Allah.
Gaskiya.
To Malama Zainab, tsawon shekaru 19 nan da kika kwashe kina koyarwa, waɗansu nasarori kika samu?
Gaskiya aƙalla na samu nasarori sosai. Aƙalla saboda shi koyarwa zai taimaka maka, saboda za ka yi boosting ɗin ɗan karatun da kake da shi akan cewa kana nan a zaune a gida. Kuma ‘ya'yana ma ina iya guiding ɗinsu ɗan wani abu da na buƙata na gida, ba sai na jira mijina in ce wai sai ya bani ba. Dan gyara abubuwan da nake so zan gyara ɗakina, zan yi amfani da kuɗina, in ya ƙara min fa ni'ima, in bai ƙara min ba ina da nawa na buƙatuna sai in yi amfani da shi. To gaskiya nasarorin da na samu kenan. Kuma rashin zuwa na karatu yana ɗan sa ilimi na yana, bana mantawa da wasu abubuwa na ilimi haka.
Tabbas haka ne. To Malama Zainab, a harkar koyarwar naki, waɗansu ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta yana da yawa. Saboda wasu iyayen, kin san iyayen yanzu ba sa son abin da zai taɓa ‘ya'yansu. Idan yaro ne a aji yayi wani ɗan laifi, ka ɗan dake shi, ba wai duka fa na, saboda ke ma malama bai kamata ki yi duka na illa ba. Amma sai kiga iyaye sun zo sun tare ki suna miki faɗa cewa dan me yasa kika dukan musu ɗansu. To kuma yaron idan ka sake shi haka, akwai yaron da dole sai kin sa mai bulala kafin zai fahimci cewa wannan abin da ya kuskure ne. To wani ɗan kuma da lallashi, kowanne na da yanayin tarbiyyar da zaka iya bi da shi. To amma su iyaye yanzu ba sa gane haka. Ba sa fahimtar haka, daga ka daki ɗansu sai su biyo ka. Saboda akwai ma wani, ba zan manta ba, har da 'yan sanda Ya zo ya ce zai kawo mana saboda dan me muka dakan mai ɗa.
aka ɗauko miki.
To yana daga cikin abubuwan da muke fuskanta gaskiya daga matsalar iyaye sosai a harkar koyarwa.
To Malama Zainab, bayan jan hankali, shin akwai wasu shawarwari da zaki ba wa gwamnati har da al'umma gaba ɗaya don ganin cewa harkar ilimi ya bunƙasa?
Eh, gaskiya shawara tukunna ga gwamnati. Gwamnati shawaran da zan ba da shine kaman Tunda dai gwamnati tana da nata makarantar, tana da nata makarantar na gwamnati, ya kamata ta ringa bibiyan abin da malamai suke koyarwa a wannan makarantar.
Makarantun gwamnati kaɗai kenan?
Makarantun gwamnati tukunna. Su private ai dole ne ma idan baka tunda kuɗin ka kake nema, dole ka koyar da yara. Amma ƙalubalen da ake fuskanta a na gwamnati yanzu, wasu malaman ba wai suna shiga ne su koyar domin Allah ba, kuɗin kawai suke buƙata. To ya kamata dan Allah gwamnati su ringa ɗan bibiyan wannan malaman gwamnatin su ga akwai dai wa'anda suke yi tsakaninsu da Allah, wanda suna dagewa suna yi, wasu ma lokaci bai yi ba za ki ga sun tashi. To abin da ke faruwa kenan a na gwamnati. Su kuma iyaye in general da shawarar da zan ba da both iyaye ne wanda suke zuwa na private ɗin da na gwamnatin shine ka ringa yawan ɗauki, in dai duka bai kai wanda aka illata maka yaro ba, to ka bi ta hanya na sulhu, ba wai ka zo ka kama ma malama masifa ko ihu.
Gwamnatin gaba ɗaya.
To kana sa wannan malamin za ta saki ɗanka ne ya ringa abin da ya ga dama. Idan ma ta ga yana karatun, idan ma baya yi, saboda tana tsoron kada ta taɓa shi ka ce ba a maka daidai ba. To yana da kyau kuma iyaye, ko da an ba yaro assignment haka, sai mu ringa bibiya, muna bibiyan abin da aka ba yaron, mu ringa taimaka, saboda ba za mu bar ma malamai aiki ga baki ɗaya ba, tunda ba kwana suke yi da malaman ba. Dole sai muna haɗa hannu muna taimaka ma junanmu.
Ma Zainab, muna godiya sosai da wannan lokaci naki da kika ba mu. Da fatan kuma idan muka ƙara aiko miki da goron gayyata za ki amsa.
To shikenan, ni ma ina godiya sosai.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mata Iyayenmu na wannan makon. A madadin abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, sai shugaban shirin Aliyu Usaini Baduko, ni da na gabatar Zainab Muhammad Sani nake cewa mu tara a wani makon. Domin kallon wa'insu ƙayatattun bidiyoyin namu, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, TikTok da kuma YouTube @TawadaHTV. Muna godiya, sai anjima.